Wannan labari ne da ya shafi rayuwarmu ta nan duniya baki ɗaya, maza da mata, yara da ƙanana. Ya kamata kowanne daga cikinmu ya nutsu ya saurari wannan labari domin zai taimaka matuƙa. Labarin Ummi da baƙar fatalwa. Wata rana wasu daga cikin magabatana sun kira ni a waya, suka ce in zo in taya su wanke wata gawa. Da sauri na shirya na tafi, ina zuwa sai suka nuna min wani ɗaki, suka ce gawar tana ciki. Sai na shiga cikin ɗakin, ai kuwa suna ganin na shiga ɗakin da gawar take sai suka yi sauri suka rufe ƙofar ɗakin. Na duba na ga ni kaɗai ce a cikin ɗaki kuma sun rufe ƙofa, sai na yi musu magana cewa, yaya kuka rufe ni? Yaya kuka rufe na ɗaki daga ni sai gawa? Amma sai na ga ko kula ni ba su yi ba, don haka na zo jikin ƙofa na riƙa ƙwanƙwasa wa, amma suka ƙi buɗewa. Nan fa hankali na ya matuƙar tashi, tunanina dai ya fara faɗawa domin shine wannan gawar da aka ce in yi mata wanka, kashe ta aka yi, ko kuma dai me yake faruwa da gawar da za su zai sanya su kulle ni a cikin ɗaki, ko kuma dai gawar nan ba mutuwa ta yi ba? Daga na ga sun ƙi buɗewa sai na tsaya na riƙa karanta ayoyin Alkur'ani mai girma da wasu addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai na ji nutsuwa ta zo mini, don haka na tafi wajen wannan gawa domin in yi mata wanka. A lokacin da na buɗe fuskar wannan gawa sai tsoro ya kama ni, hankali na ya matuƙar tashi, tunanina ya canza domin ganin ta ne baƙi ƙirin kamar guntun gawayi. Da na zo in wanke jikin gawar kuwa sai na yi mamaki ganin yadda na ga jikin ya koma laushi kamar auduga. Haka na daure na ci gaba da wanke gawa har na gaggauta na gama wanke wannan gawar. Ina gamawa sai na zo jikin ƙofa na ƙwanƙwasa musu kuma na gaya musu cewa na gama, amma ba su yarda da maganar da na faɗa ba. Har sai da na rantse musu sannan suka buɗe. Ai kuwa suna buɗewa sai na yi sauri na fita na tafi gida. Sai da na kwashe kwana 3 ba na bacci da daddare, ba na iya cin abinci kwata-kwata, tunanina yana kan wannan gawa. Bayan da na ɗauki lokaci mai tsayi sai na je gidan wayanda aka yi wa wannan mutuwa, sannan na tambaye su dalilin da ya sa suka rufe ƙofa a lokacin da na shiga ɗakin da niyyar wanke gawa. Sai suka ce mini, ai kafin ki zo sai da muka kira mata uku masu wanke gawa, amma dukkaninsu sun ƙi su wanke ta saboda baƙin da ke fuskarta. Don haka muka kulle ki a cikin ɗakin. Sai na tambaye su, shin a lokacin da tana raye kafin ta mutu wace irin rayuwa take yi ne? Sai suka ce mini, ai sallah ce kaɗai ba ta yi a lokacin da take raye, wataƙila ma shi yasa fuskarta ta koma baƙi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kyautata ƙarshenmu domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku tabbata kun yi subscribe ɗin wannan channel ɗin namu na Matan Zamani na ɗaya a nan YouTube. Mun gode, sai kun ji mu a shirinmu na gaba.